Ne da Allah ya ɗora mutum cikawa tasa faɗa tasa mutane su aiwatar. A bisa wannan nake roƙon wato addu'arku, Ubangiji Allah ya bani ikon sauke wani nauyi da aka ɗora man, da duk lokacin da aka buƙace in ba da gudunmawa na bayar fi sabilillahi. Alal haƙiƙa ba aiki ne mai sauƙi ba. To na lura da shugabanni na a lokacin yadda ake gabatar da abin da sallah a wannan wuri, mun sha sallah a bayansu, wasu suna gabatar da fasara huɗuba, wasu ba sa gabatar da fasara huɗuba. To amma dalilin da yasa yau na fara tsayawa kafin a kira sallah, lura da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa ainihin Allah yana sanya mala'iku su zo bakin ƙofar kowane masallaci da dogayen takardunsu iya ganin idon ɗan adam, suna rubuta ainihin wanda ya zo masallaci da lokacin da ya zo a cikin rijistar mala'iku. Sannan kuma kowane gwargwadon sa'ad da ya zo, gwargwadon irin daraja da zai samu, wanda zai samu daraja kamar wanda ya sadaka da raƙumi, kamar wanda ya sadaka da sa, rago, kaza, har zuwa sadaka da kwai. Sannan lokacin da liman ya zo za a fara huɗuba, wanda mala'ikun sai su rufe waɗannan littattafan nasu su ma don su za su saurari huɗuba. To wannan kuma mun sani malamai sun yi bayani cewa huɗuba ta Juma'a da sauran huɗubobi dole ne su kasance a cikin harshen Larabci, lura da nasin Alkur'ani da ya faɗa na cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu latanzilu rabbil alamin nazalahu ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Cewa wato shi Alqur'ani hakika saukarwa ce daga Allah wato mai girma, ubangijin talikai. Sannan mala'ika ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril, shi ya zo da shi a cikin zuciyarka, ya sa shi a cikin zuciyarka don ka kasance mai gargaɗi, mai wa'azi da shi. Da wani yare, da wani abin da ce bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci mabayyani, wanda bisa wannan ne malamai suka gani cewa dole ne a huɗuba da Larabci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk hudubobinsa da isa da sakonsa da Larabci yayi, haka ma khalifofi bayansa da sauransu. Duk da majalisar Annabi akwai waɗanda ba Laraba ba, irin su Salman al-Farisi. Kuma ko bayan wato wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya faɗaɗa, khususan lokacin Sayyidina Umar, an ci har ƙasar Farisa. Amma duk da haka da Larabci wato ake gabatar da huɗuba. Shi yasa za ku ga abin nan babban limamin Malam Usman Sa'id in ya zo sai ya fara gabatar da huɗuba da Larabci. Sannan malamai sun yi bayani cewa halal ne wato a iya fassara ita huɗubar da yaren mutanen da ake isar da saƙon a wajensu in ba sa jin Larabci, amma afdalu a gabatar da Larabcin. Wannan kuma shi ma da nasin Alƙur'ani suka yi dogaro, domin Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba face ga dukkanin wato mutane gaba ɗaya, bashiran kana mai bushara da shiga aljanna ga wanda ya bi ka, wa nazira kana mai gargaɗi da shiga wuta ga wanda ya kafirce ma kiranka. To wannan suka ce to tunda an aiko manzo Allah ga duniya ne gaba ɗaya akan kowane yare, to halas ne, babu laifi a fassara wannan saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan yaren don isar da wannan saƙon. Ala halin wannan ɗan takaitaccen abin nan bayani kenan. Sannan sai na ga cewa to bari na fara, tunda yau ne abin haɗuwar mu ta farko, na fara gabatar da wannan jawabin da Hausa Da kuma takaitaccen bayani game da abin da huɗubar mu abin da ta kunsa. Allah bashi sai a kira sallah a lokacin kenan liman zai fara huɗuba, don waɗanda suka zo su samu nafifili kuma samu shiga shaidar mala'iku da suke rubuta waɗanda suka zo kafin liman ya fara huɗuba. Muna fata Ubangiji Allah shi datar da mu. To ƴan uwa musulmi, a taƙaice a gurguje, huɗubar mu a yau dai bata shige lokacin da muke ciki ba na yanzu na wata na Ramadan. To wata Ramadan ya zo ƙarshe ga mai yawancin rai, kuma insha Allah muna fata Allah shi datar da mu, Allah samun dace, Allah kuma ya karɓi kyawun ayyukan mai gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda ke gafartawa a ciki Allah samu na ciki, wanda ake yantawa a cikin wannan wata Allah ka samu na a ciki, wanda ake tsiratarwa daga wuta zuwa aljanna Allah ka samu na daga cikinsu. Don haka wannan huɗubar ta tattaro bayanai ne dangane da abin da ya shafi wato azumi na watan Ramadan da muke ciki. An takaitaccen bayani, mun sani daga cikin sunna ko sunnoni na azumi wato akwai yin sahur. To dan ƙarin bayani akan abin nan shi sahur, mun san sahur sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin sahabbai a lokacin farkon musulunci ya kasance ba sa yin sahur, kuma har ila yau akwai wasu mu waɗanda ba sa yin sahur. To a kiyaye da Allah a tsare wannan suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai hikimomi banda lada da ake samu a cikin yin sahur, akwai karantarwa da musulunci yayi. In ka saba tashi da wannan lokacin, to zaka tare da cewa ko bayan Ramadan in lokacin yayi insha Allah sai ka ci abin ka farka. Dalili kuwa saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa Allah yana zuwa da ikonsa a sama ta farko, wanda shi ya san irin yadda zuwan da yake. A sulusin dare na ƙarshe na kowace rana yana tambaya ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman wata buƙata in biya masa, da makamantan wannan. To kaga idan ka shi kuma sahur sai ya saba tayar da kai daidai wannan lokacin ka tashi, bayan ka yi sahur ka yi sunna ka samu lada kuma ka karantar da abin nan. Kaga lokacin ka saba ko bayan azumi za ka ga cewa lokacin sai kana tashi za ka farka, kaga sai ka tashi ka yi alwala ko da raka'a biyu ce ka yi ka roƙi Ubangiji, don lokaci ne na karɓa addu'a wannan lokaci. Don haka kada a yi wasa da abin nan sahur. Sai magana game da sallar tarawihi. Ita kuma sallar tarawihi ita ma sunna ce, ana gabatar da ita bayan sallar isha'i kafin a yi bacci. Sannan ita ma ta ta'allaka da bayan sallar tarawihi akwai sallar ta tahajjud. Sallar ta tahajjudi ita kuma wato ana yin ta ne bayan sallar isha'i, bayan an yi bacci, sannan a tashi a gabatar da sallah ta abin tahajjudi, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To a nufin shi tarawihi ana yin sa a jam'i a cikin masallaci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko ya gabatar da tarawihi yan kwanaki, daga baya ji tsoron a mai da shi farilla sai ya daina zuwa. Bayan wucewarsa sai na Umar ya ce tun da yanzu annabi ya wuce babu sauran wanda zai ɗaura ko ya rage ko ya faralanta ko kuma abin nan, ya dawo da shi da yin sa jami'a cikin masallaci. Amma tarawihi tahajjud abin da aka fi so ko wani ya yi shi ainihin a cikin gidansa shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabata, don shine wanda bai sallar tahajjudi tare da abin da sahabbai ba, amma tarawihi yayi. To daga cikin abubuwan da ake buƙata har ila yau mun sani akwai zakatul fitri wanda malamin nasiha ya gabatar da ita, kuma liman Malam Usman Sa'id Allah saka masa alkhairi satin da ya wuce ya yi magana akan ta. Sai kuma zuwa idi, shi ma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. An so wato mai zuwa idin tun daga gida a yi wanka, da mata da yara ƙanana da kowa ya wanka, a sanya sababbin tufafi in sun samu, in ba samu ba a sa tufafi masu kyau, a fito ana zikiri wanda ainihin zikiri wanda shari'a ta koyar. Sannan har a zo masallaci, aka zo a zauna a ci gaba da zikiri, idan liman ya zo a gabatar da khutba, sai abin nan. Sannan a kula wajen sallan nan ta idi, wato a tsaya a saurari huɗuba, banda da liman ya sallame wasu ba su tsaya saurari huɗuba. A'a, mutum yana hasara mai yawa bai sani ba, domin cikakkiyar samun lada Shine sauraron huɗuba, shine samun idi. Malamai suna ganin cewa sallah ce raka'a huɗu, an yi biyu, huɗuba da ita ce matsayin sauran ragowar raka'a biyu. Wanda ya ba su kaga ya tauye daga cikin abin da sallarsa. Kamar wanda kaga ya rasa idi, in zai yi sallah raka'a huɗu zai yi nafila, ba biyu zai yi ba kamar da liman yayi. Haka ma abin nan wannan yana daga cikin saboda muhimmancin juma'a. Da ita ma sai bayan juma'a ake yin huɗuba kamar sauran idodi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya faru, yana bayan an idar da sallah yana cikin huɗuba, ayari suka zo na yan kasuwa, wato sai sahabbai suka fita suka bar annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, sai mutum 12, wanda daga baya aka mayar da huɗuba din kafin sallah amma ta juma'a don muhimmancin ita huɗuba. Da fatan Allah Ubangiji shi datar da mu. Wannan a gurguje a taƙaice abin da huɗubar mu yau ta tattara kenan da irin falalolin Ramadan da ake samu daga ciki. Allah Ubangiji ya samu dace. Yanzu sai a kira sallah, sai mu gabatar da huɗubar in ya so, kamar yadda ya gabata sai mu idar da sallah. Allah Ubangiji ka samu dace, Allah karɓi kyawun ayyukan mu, ya gafarta mu da kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.